Subhanahu wa ta'ala an-nas al-mu'minina fi nisa'ihim fi ma ya'ti. Malam mai tafsiri a Shaikhu Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullahu ya faɗa yana cewa kafin shiga tafsirin wannan aya: Thumma arshadallahu nasa, sannan Allah ya shiryar da mutane, almu'minina, waɗanda an mummunai masu imani, fi nisa'ihim, a cikin sha'anin da ya shahi matansu, fi ma ya'ti, cikin abin da ke tafi wanda zai zo. Faƙala ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani da Allah, ya ku waɗanda an mummunan bayi ga Allah, ya man sadaqatumullaha wa rasula, ya ku waɗanda suka gasganta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma ja'alna minhum. Da Allah ya kira bayi mummunai su kaɗai a cikin wannan kira, sai ya ce da mummunai: Ku anfusakum, ku kiyaye rayukanku, ku amintar da kanku, ku tseratar da rayukanku daga ni, ba ku ɗai ba, wa ahlikum, kuma ku kiyaye iyalanku, ku amintar da iyalanku, ku tseratar da iyalanku. Ta yaya za ku kare kanku, ku kare rayukan iyalanku, ya ku al'ummar annabi? Ta ɗa'a da bauta da bin umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Ku zamo musulmi na ƙwarai, ku zamo mummunai na ƙwarai, ku zamo masu ɗa'a ba masu sabo ba, ku zama masu tuba ba masu barkaɓanna ba. Ai bil hamli ala ta'ati llahi, da ɗaukar rayukan ku da na iyalanku gaba ɗai, ku gangama ku haɗu gaba ɗaya, ku bi hanyar Allah, ku bauta ma Allah, ku yi ma Allah ɗa'a. Naran, daga wata irin wuta da Allah ya halitta ya tanada ta, tana jiran abinci zuwa gare ta. Wace irin wuta ce Allah yake kiran mummunai su kare kansu da gare ta, su kare rayukan iyalinsu da gare ta? Allah Maɗaukakin sarki ce: Wa qudu hannasu, abubuwan hura ta takama ta ci a balbalbal, sannan a zuba mata abincin da za ta ci. Ta saba ma nau'in wuta da annan wannan gida na duniya, domin ita wannan wuta ta duniya, ko dai a hasa ta da ashana, ko a hasa ta da wato bela, ko a hasa ta da garwashi, ko a hasa ta da maburkaki, ko ba abin da ya kama da haka. Amma dai ana hasa ta ne da ganyaye da bishiyoyi da itatuwa don ta kama a yi abin da za a yi da ita. Amma ita wannan wuta da Allah yake gargaɗi da tsoratarwa da jan hankulan mummunan bayi maza da mata da iyalan musulmi maza da mata su kare kansu da iyalansu, wuta ce ta musamman. Wa qudu hannasu, abun hura ta takama, annasu, mutane ne waɗanda Allah ya talita nan gidan duniya kamar irinmu, yadda muke gani suna gani, yadda muke ji suna ji, yadda muke mutane haka suke mutane. Amma mi a dalili Allah zai sa a hura wuta da su gobe alkiyama? Li'annahum kafaru billahi tabaraka wa ta'ala, saboda sun kafirce ma Allah mai girma da ɗaukaka. Ashe kaga kafiran bayi itacen hasa wuta ne, mushrikan bayi itacen hasa wuta ne, waɗanda na hisu shari, munafukan Allah, duk su za a sawa kure wajen hasa wuta gobe alkiyama. Shi ya ku al'ummar musulmi, akwai mai fata ya wanware ya faɗa cikin su? To mu kare rayukanmu, mu kare rayukan iyalanmu daga shiga wannan wuta. Allah ya kare mu gaba ɗai. Bayan Allah ya ce za a hura wannan wutar da mutane, sai ya ce wal hijara, da duwatsu, waɗanda sun karungumi duwatsu abin bauta, suna yanka musu dabbobi, suna kai abinci gare su, suna sujada gare su, suna roƙon su haihuwa, suna roƙon su arziki. To ranar alkiyama, don a gwada mun sun bauta ma banza, sai Allah tattara irin waɗannan duwatsun da waɗannan nan da ya shirka da kafiran duk, sai gaba ɗaya a hasa wuta da su, sai su kama, shi kenan sai su ƙone. An gama da su ko ba gama ba? Ashe kaga wannan na nuna mana dole ne masu imani mu tashi tsaye ga neman ilimi da zai sa mu gane Allah, mu ba da haƙoƙin Allah, mu gane manzon Allah, mu ba da haƙoƙin manzon Allah, mu gane matsayin iyaye a musulunci, mu ba su haƙoƙinsu, mu gane haƙoƙin iyalanmu, mu ba su, Mu gane haƙoƙin 'ya'yanmu mu ba su, haƙoƙin zumunta mu kiyaye, haƙoƙin maƙwabtaka mu kiyaye, da sauran haƙoƙi na mu'amala. Duka wajibi ne musulmi ya yi karatu don ya san su. Don haka ba a bauta ma Allah da jahilci. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ya fassara hadisi bisa ga karantawa Alqur'ani, inda Allah yake cewa innama yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Innama yakhsha Allah, lalle ne tabbas haƙiƙa abin sani, waɗanda ke tsoron Allah daga cikin bayin Allah gaba ɗayansu, al'ulama, su ne malaman Allah, waɗanda Allah ba ilimi na gane gaskiya Allah da bauta ma Allah, kuma suna ilmantarwa don Allah, kuma suna aiki da ilimi don Allah. To irin waɗannan masu ilimi suke jin tsoron Allah. Ashe kaga duk musulmi ana son kowa ya zama cikin masu tsoron Allah, ko ba haka ba? To sai mun tashi tsaye ga neman ilimi ta hanya mai kyau don mu samu ilimi na ƙwarai mu zamo cikin su. Allah ya wadata mu da zaman su. Manzon rahama ya fassara su da cewa al'ulama'u warasatal anbiya'i, malaman Allah masu tsoron Allah masu aiki da ilimi don Allah su ne magada annabawa. Su ko annabawa lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, ba su gadar da dinari da dirhami ba. Ma'ana malaman Allah ibadodi zuwa ga Allah, kariya aqida tauhidi zuwa ga Allah, ayi ma Allah ibada bisa ga sunna, awa Allah da'a bisa ga shari'arsa, shi a gaban su, ba magana tara dukiya ba. Shi yasa manzanni mai yawancin su ba su bar dukiyoyi ba. Amma kuma wannan baya hana kai musulmi ka zabura kai ta biɗa kuɗi, ko ka samu ko ka rasa. Wa ka bayawa? In Allah ya ga dama a tara ma abin su bayi ka lissahi. In Allah ya ga dama a ƙyale ka ko na ci zuwa da sahi, Allah bai bari ya tsaya ga kunkurunka. Kai ta wahala, amma dai matsayin belkaki ko yaushe an ka ɗaura ka in wahala ta zuwa kwanci. Shikenan. Ana yin haka nan ko ba yi? To aikin wana? Ashe kaga ba mai bayarwa sai wa? Ba mai kuma hanawa. To dole ne mu nemi ilimin addini, mu san Alkur'ani, mu san sunna, mu san tauhidi, mu san ibada, mu san mu'amala, mu yi komi bisa ga koyarwar musulunci. Allah ka ba mu ilimi na ƙwarai, ka ba mu ikon aiki da shi. Don haka wajibi ne ga mummunai su bi umarnin Allah, su nemi ilimi, su yi aiki da shi cikin addinin musulunci, su kare rayukansu daga ayyukan da Allah bai so, su kare rayukan iyalansu daga abin da Allah bai so, domin kada a kaɗa su wuta ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala ya ce alaiha mala'ikatun, wannan wuta da aka hura daga duwatsu da mutane, alaiha mala'ikatun, akwai waɗansu mala'iku da aka gare ta, masu gadinta, masu tsaronta. An ce adadinsu sun kai 19, kama sayati, kama yadda bayanin su zai zo fi suratul Muddathir, a cikin suratul Muddathir. Gilazun da an ka ce masu kaushin hali, min gilazil qalbi, na daga husata zuciya. La yarhamuna, ba su yin tausai, ba su yin rahama. Idza sturhamu, idan an nemi su yi sauƙi ga waɗanda a cikin wuta. Khuliqu min al-ghadabi, an talice su ne daga hushi. Wa hubbiba ilaihim, an soyar zuwa gare su azabal khalqi, suwa halitta azaba. Saboda haka, kamar yadda an ka sanya ma ɗan adam ya ci abinci, ya sha abin sha, to su ma Allah ya umarce su su kumbura, su hasala, su azabtar da waɗanda a gidan azabar wuta. Akwai mai wata ya zama cikin su? To mu guji kahirci, mu guji shirka, mu guji minahici, mu rungumi aqida ƙwarai, tauhidi, mu rungumi ibada ƙwarai bisa ga sunna, mu kuma yi komi bisa ga mutaba'a da ikhlasi, domin kada mu yi riya kuma aikin riya lalata ayyukan namu. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Shidadun, kuma masu tsanani ne a wajen damƙa da kamu. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah daga abin da Allah ya umurce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikatawar duk abin da an ka umurce su da aikatawa. Ashe wannan ya nuna mana kenan wajibi ne a musulunci, musulmi mazanmu da matanmu, mu Nemi ilimin addini don da shi za mu gane addini, mu bauta ma Allah, mu kiyaye haƙoƙin Allah, mu ba ayyukan da Allah bai so. To haka nan kuma mu ilmantar da 'ya'yanmu ilimin addini don su san wanda za su kare haƙoƙin Allah, kada su yi ɓanna Allah ya sa su wuta. Shi yasa kama warada fil hadisi an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: addibu auladakum ala thalathi khisalin: hubbu nabiyyikum wa ahli baitihi wa qira'atil Qur'an. Hadisi ya tuzgu kamar yadda Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, ya faɗa, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗai, musamman waɗanda Allah ya ba iyali magidanta, cewa addibu auladakum, ku ba ‘ya'yanku ladabi, ku koya musu tarbiyya, ku tarbiyyantar da su, ‘ya'yanku maza da mata, ala thalathi khisalin, akan waɗansu halaye, waɗansu ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a ta farko, ku koyar da ‘ya'yanku, ku ba su tarbiyya bisa ga hubbu nabiyikum, su wayi gari suna son annabinku, shine wa manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga wajibi ne ga magidanta musulmi su zabura, su tashi tsaye, yara tun suna ƙanana suna koyon magana, a koya musu faɗin sunan manzon Allah da girmama manzon Allah da imani da manzon Allah da bayyana musu halaye na manzon Allah. Ko da suka tashi sun san wannan abu mai girma ne a cikin musulunci, sai su tashi da imani da shi. Abu na biyu, wa ahli baitihi, ku koya ma 'ya'yanku maza da mata tarbiyyar son iyalin gidan manzon Allah, su waye gari suna son iyalin annabi. Ku karanta ma 'ya'yanku sunayen matan manzon Allah, ummahatul mu'minati, uwaye mata na mummunai gaba ɗai. Duk matan manzon Allah ku rinka karantar da 'ya'yanku su, su san su, su san darajar su, su san girman su. Ko da suka zabura su zan mutane, sun san darajar su jama'a, ko ba su sani ba? Abu na uku, wa qira'atil Qur'an, ku koya ma 'ya'yanku maza da mata, ya ku al'ummar musulmi, ɗabi'ar karatun Alƙur'ani mai girma. Ashe kaga kenan wannan hadisi yana gara muna haske ga wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda na yi imani, ku kare rayukanku da rayukan iyalanku daga wata irin wuta, wa quduha annasu wal hijaratu, abun hura ta da kama wata su ne mutane da duwatsu. Sai ga hadisi yana cewa a ba 'ya'ya tarbiyya da waɗanga halaye don su kama addinin Allah, su zama musulmi na ƙwarai. Amma duk da irin waɗannan dokoki da a cikin musulunci, ba kowa ka tsayawa ya ba 'ya'ya ne tarbiyyar musulunci ba, sai waɗanda Allah ya wadata da imani na ƙwarai a cikin musulunci. Allahumma ja'alna minhum. Sannan wata garaɓasa, an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: khairukum afdalukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Usman dan Affan, surukin manzon Allah, sahabin manzon Allah, wanda ya auri ‘ya'ya na mata biyu na manzon Allah. Ya auri ya Allah ya mata rasuwa, manzon Allah mai ya ƙara mai da ƙaunarta. Shi yasa ake kira ne Zun Nuraini. To shi wannan bawan Allah, wannan babban mutum mai daraja a musulunci, Usman dan Affan radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce: khairukum, wanda ya fi ku dukanku, mafifici daga cikin ku gaba ɗai, wane ne? Afdalukum, wanda ya ku daraja, wanda ya ku kadari, wanda ya ku martaba gaba ɗayan ku al'ummar annabi Muhammadu, man ta'allama alqur'ana, wanda ya nemi ilimin alqur'ani, ya wahala wajen malamai, ya koya, ya karanta, Allah ya bashi nasibi, ya bashi wani abu cikin ilimi na alqur'ani, wa allama, shi kuma ya zo ya koyar, ya ilmantar. Wannan duk cikin al'ummar manzon Allah ya kowa daraja. Ashe kaga an koma bisa ga wani ganin sai hadisi, ba masu girma kamar alarammomi na alkur'ani ko? To amma ka diba yanzu manyan kaya nawa ka gani ga hannun Alaramma?
Mahi yawan waɗanda ka gani cikin mayan kaya, wani ko sabi bai iya ba, amma Allah ya rungume kaya arziki ya kewaye shi da su. Ya buwaye Allah. Mai yiwa alarammomi kaya na ci aljanna. Allah ka ba mu alfirdausi mu ci kaya, jahilai na gehe. Saboda haka, ya ku al'ummar musulmi, kowa ya kare kai ne, ya kare rayuwar iyali ne da ilimi da imani da aiki mai kyau bisa ga sunna. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Daga nan sai Ubangiji Ta'ala ya ci gaba yana cewa:
أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
To, bayan an kira mummunai, an ja kunnuwansu da karantar da su wasu hanyoyi don su bi su domin kariya daga azabobin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai Allah ya juya da kira zuwa ga waɗansu bayi, su kuma yana cewa: ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda suka kafirce ma Allah da ayoyinsa, ya ku kafuran bayi. Allah ka tsare mu daga faɗa cikin su. Su wane ne suka kafirce ma Allah har Allah ya kira su da wannan suna nasu na kafirci? Bitarki anfusihim, da barin kansu cikin jahilci wanda ke aukar da su zuwa ga shirka, ya ja su zuwa ga kafirci, ya kai su zuwa ga minahici, ya kai su zuwa ga aikata kaba'irori iri-iri da dukkanin ayyukan da ba kyau. Menene ke sa su bar wannan rayuwa nasu zuwa ga waɗannan ayyuka? Rashin neman ilimi na ƙwarai wanda zai gwada musu hanyar da za su bi Allah su kiyaye dokokin Allah. Ba su dai ba, wa ahlihim, kuma suka watsar da iyalansu, suka ba su cikin jahilci. Jahilci ya kai su ga shirka da kahirci da minahici da zalunci da miyagun ayyuka iri iri na fasadi. Sun ka zama ba su da kima, sun ka fanɗare ma Allah, sun ka bijire ma Allah da dokokin Allah, an ta'ati, daga yin da'a. Wa qad umiru bi wiqayatihim, alhali an umurce su da su kiyaye rayukansu, su kiyaye rayukan iyalinsu daga wuta, amma sai sun ka kijin abin da Allah ya ce, sun ka kibin umarnin Allah. Walam yaf'alu, sai zan ba su yi aiki da abin da Allah ya umarce su ba. La ta'taziru al-yawm, ranar alkiyama Ubangiji Ta'ala zai faɗa gare su ya ce, kada ku kawo wani yankan hanzari ko waɗansu uzurra ko waɗansu dalilai waɗanda za ku rinka kawowa. Sai a ce da su: inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku daina kawo uzurra, ku daina kawo dalilai, ku daina kawo duk abin da za ku kawo. Tabbas haƙiƙa yau wannan rana ta alkiyama, tujzauna, ana sakan ka muku, a baku sakamako, ma kuntum ta'malun, da dukkan abin da kun ka kasance duniya kuna aikatawa. Ashe kaga wannan duniya kamar an riga an yi sigina. Wanda ya aikin ƙwarai zai ga sakamako na ƙwarai, wanda ya mummuna aiki zai ga sakamako na irin aiki mummuna. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a, wanda ya aiki nagari, aikin kirki, zai ga sakamako na aikin kirki na shiga gidan rahama, aljanna. Allah ka wadata mu da yin haka nan. Wa man asa'a, wanda ya barkata bannoni, yayi miyagun abubuwa, bai ji kunyar Allah ba, bai ji tsoron Allah ba, ya watsar da wa'azi da karantarwa ta Alkur'ani da sunna, to duk bannar da ya sakamakon da za a yi mata duk a kansa za a zo. Shi yasa Allah Ta'ala ya jawo hankulan mu gaba ɗai ga matakan tsira daga wannan duniya da hitinarta, da kabari da hitinarsa, da barzahu da jidalinsa, da rigingimun ranar alkiyama, da radda za a raba kaya, waɗansu wuta, waɗansu aljanna. Allah ya girmama ya ɗaukaka yana cewa: wal asr innal insana.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce: wal asr, na rantse da la'asar, ko ina rantsuwa da la'asar, ko ina rantsuwa da zamani. Innal insana, lalle ne mutum ɗan adam, lafi khusr, Wallahi yana cikin wata irin hasara, yana cikin taɓewa. Da Allah ya ba magana haka nan, da mun daɗe zama ciki. Sai Allah ya kawo waɗansu hanyoyi guda huɗu, ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda sun kai imani, su ba su cikin hasara, ba su cikin taɓewa. Su mummunan Allah, Allah ya hana su haɗa cikin hasara. Ba wannan ɗaya ba, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyukan kirki, salihan ayyuka. Abu na gaba, wata waso bil haqqi, sun san gaskiya, sun gane gaskiya, sun ka tsaya akan gaskiya, sannan sun ka rinka yawo suna tallar gaskiya ga al'umma. Ba su damu da mai zagi, mai duka, mai ƙazayi, mai sharri, mai munaƙisa. Duk abin da aka yi musu sun yi hankuri don neman yardawa. Wata waso bil haqqi, sun kai ta umarni da wasiya da gaskiya. Wata waso bil sabri, kuma sun ka san mi a haƙuri, suka yi haƙuri akan bin Allah da bauta ma Allah da yi ma Allah da'a. Suna kuma yin wasiya ga bayan Allah, ku yi haƙuri, ku dogara ga Allah, ku bauta ma Allah, don jarabawa mai gushewa ce. To irin waɗanda Allah ya ba dama suna da waɗanga halaye guda huɗu, to Allah ya keɓe su daga zama cikin hasara. Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗabbaka su. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya juya da jawabi zuwa ga bayi gaba ɗai, ya kira bayinsa masu imani zuwa ga komawa ga Allah, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga bayi masu imani gaba ɗayansu. Yana faɗa yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah da dokokinsa. Allahumma ja'alna minhum. Tubu ilallahi, ku koma ku tuba ilallahi, zuwa ga Allah. Ashe yana daga cikin baiwa da Allah ya buɗa ma al'ummar annabin rama alaihi salatu wassalamu ta tuba, komawa ga Allah, neman gafara Allah, neman yahewa Allah daga buhuhuwan laihi da buhuhuwan zunubi. Allah ya ba ma al'ummar annabi wannan ƙofa na duk taɓargazar da mutum ya yi, kafirci ne, shirka ce, wani mummunan fasadi ne, duk wani zunubi dai, sai Allah ya jika imanin mutum ya tsoraci Allah, to Allah yana kira ne ya dawo ya tuba, sai Allah ya amsa kuma ya gafarta masa. Wannan baiwa ce jama'a ko ba baiwa ba? Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani mummunan bayi, tubu ilallahi, ku koma da tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba wadda ta gaskiya, ta don Allah, ta tsakani da Allah, babu kisa babu bina yake. Domin akwai wanda in bala'i ya jeho shi yana cikin aiki, an ka dakatar da shi ko an ka kore shi ko an ka naɗa mai kwamiti, to sai ya tare masallaci zuwa sallah, zuwa azumi, karatun Qur'ani, ya ta nema Allah ya hissa hitin da yake ciki. Amma ana hissa an ka tabbatar da bai laihi ba, promotion da ƙarin girma da kayan arziki, sai ya falle ƙofofin saba ma Allah. Duk wani mugun aiki sai ta yi ta yi, ga kaya sun zo, babu wani wahala. To irin wannan tuba ba ta yi ba.
Ko wanda yake tuba lokacin da aka ce ga 'yan fashi na, zai ce, "Allah, na tuba, in ka kare ni gare su na bari." Gaban a kama, a kama ya tsere. To in ya murmuje kuma ya kama kayan arziki cikin natsuwa, kuma sai ya koma fanɗarewa ya ta ɓanna. Ana samun irin su ko ba a samu? To irin waɗannan tuba su ba ta ƙwarai ba ce. Shi yasa Allah ya ce taubatan nasuha, tuba ta gaskiya ta ƙwarai da tsakani da Allah, wadda in an bar ɓanna ba a komawa gare ta. Asa rabbukum, tabbas ya tabbata kusa Ubangijinku, ay yukaffira ankum sayyi'atikum, ya share muku, ya karkare muku, ya yi muku afuwa, ya yi muku gafara, ya jaye muku zunuban munanan ayyukanku da gare ku. Ba wannan ɗaya ba, wa yudkhilakum jannatin, kuma ya shigar da ku gidaje na aljanna, basatin, gonakin ni'ima, gonakin jin daɗi, gonakin alkhairi iri-iri, gidan aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, gulabe da tekuna da tafuka ɗauke da arzuka da ni'imomin Allah na gudana ƙarƙashin aljanna. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranar da Allah ba zai tozarta ko walakanta ko husata annabi ba. Wallazina amanu ma'ahu, da duk waɗanda sun kai imani mummune tare da shi. Ay ashabu, su ne sahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda. Li'annahum, domin su, ittaba'u amrallahi, sun bi umarnin Allah, fi wiqayati anfusihim, a cikin karewar zukatansu, wa ahlihim, da iyalansu, naran, ga wuta. Aw kullu man sahibuhu, ko duk wanda yayi abotaka da shi, fi wasfil imani, a cikin siffar imani, wa wiqayati nafsi, ya kare kansa, wa ahlihi, da iyalansa, naran, daga wuta, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala ce nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana gwazgwanniya ta gaban su, inda hannayensu, ay amamahum ala sirati, gaban su a wajen sirati, yamuruna, suna shuɗewa cikin sauƙi, fihi, a cikin sa. Wa bi aymanihim, kuma haske na ta gwazgwada a wajen damammakin su. Yaquluna, suna cewa, rabbana atamim lana nurana, suna addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa, ya Ubangijinmu, ya abin bautanmu, wane ne shi? Atamim lana nurana, ka cika muna haskenmu zuwa gidan aljanna. Wal munafiquna, su ko alhali munafukai, yudfa'u nurahum, ana bice hasken su. Aw alladhina ma waqaw ahlihim an-nar, ko duk waɗanda ba su kare rayukansu da rayukan iyalansu daga wuta ba, tudfi'u nuruhum, hasken su yana bicewa, li'anna al-kalama fihim, domin wannan magana ana yin ta ne cikin su. Wa ghafir lana, ya Ubangiji mu, kai muna gafara, ka gafarta muna, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle ne kai Allah Tabaraka wa ta'ala, kai mai iko ne da kaddarawa akan komai. Min zalika itimami nurina, daga abin da kake da iko akwai cikawa hasken mu gare mu, lidukhulin fil jannati, da shiga a gidan aljanna. Ashe wannan yana nuna duk waɗanda sun ka bi dokokin Allah, sun ka bi kiran da Allah ya yi, mummunan bayi, sun ka kare rayukansu daga wuta, sun ka kare rayukan iyalansu daga wuta, sun ka nemi ilimi, sun ka san Allah, sun ka bi Allah da haƙoƙinsa, sun ka bi dokokin Allah sau da ƙafa. To irin waɗannan ranar alkiyama Allah na cika musu hasken su ya shigar da su aljanna. Allah ya ba mu dacewa da yin haka. To sai mun tashi tsaye zuwa ga neman ilimi a wajen malaman Allah, malaman kirki, malaman sunna, masu ƙoƙarin karantar da mutane sunnan manzon Allah. Shi yasa musulunci baka da hujja ranar kiyama ka ce ma Allah baka sani ba. Domin Allah ya riga ya kawo hujja. Ma kunna mu'adhibina
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce wa ma kunna mu'adhibin, ba mu zan muna yin azaba ba ga bayi, hatta nab'atha rasula, har sai mun aiko da manzo. Shi ya ku bayin Allah, Ubangiji ya aiko mana da manzon Allah Muhammadu ko bai aiko ba? Ya zo mana da littafin Allah mai girma Alkur'ani ko bai zo ba? Ya koya mana sunna ta hannun sahabbai ko bai koya ba? Ashe kaga wanda bai bida ba shi ya ki, don haka lahira bai da uzuri.
Sannan kaga cikin littafan ga ƙanana na musulunci, littafan fiqhun abin nan Maliki, Sheikhul Islam Abdulrahman mai littafin ga Al-Akhdari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi wa yas'ala ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati sayyidina Muhammadin. Kaga ashe an koya ma ko cikin littafin Ahalari bai halatta matsayin ka baligi ko baliga kuna musulmi ku aikata wani aiki a musulunci sai kun san hukuncin Allah a cikinsa. Idan Allah bai ba ku ilimi ba, ku tambayi malaman sunna waɗanda Allah ya gane addini su gaya ba. Su wane ne malaman sunna? Shin aza katon rawani shine alamar sunna, ko cika fuska da kyalle, ko yage wando, ko katon riga wanda in ta jike ba yi mata? Malam Abdurrahman ya ce duk ba su ba ne. Alladhina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Malaman sunna, in ji Malam Abdurrahman, su ne duk inda kaga mallamai na shiryar da mutane a bi Allah, a bauta ma Allah, a riƙe Qur'ani, a riƙe sunna, a wa Allah da'a, suna cewa kar ku yi shirka, kar ku yi kayinci, kar ku yi barna, kar ku yi kaza, wuta. Ya ce duk masu haka su a malaman sunna, ku liƙe musu. Ashe ko ungo ku duk malamin da aka yana irin wannan naka naka riƙe, amma wanda kullum ana wucewa da zambin ciko, ana ta yawo da rairai, kullum ana ta bugun ƙasa, to kaga ya nuna ba mai shirya da mutane ba ne zuwa ga Allah, maciyin kajin mutane ne da sunan cibbo. Allah ka tsare mu daga cibbo da 'yan cibbo, ba su ɗaya ba, da bokanci da bokaye, da waɗanga na zamani masu buwan naya a cikin addini. Allah ka amintar da mu. Ana gwada min lokaci ya yi, don haka nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka yi daidai Allah ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi mana makaraji na alkhairi, ya kare mu daga sharri da masharanta. Innahu ala zalika laqadir. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. A takardar mu ta farko takarda ce da ake neman taimako na sayan batir na motar ɗaukar gawa tare da tayar mota ɗin na shiyar Galadima da ke a nan cikin garin Gusau. Sun ce suna baran taimako ga uwa musulmi domin sayan batir da kuma tayar wannan mota. Sun ba da lambar waya 070 6348 1120 ga mai ƙudurin taimakawa. Haka ma 'yan gudun hijira na neman taimakon sadakar abinci da sutura. Suka ce idan an samu ana iya hannunta shi zuwa ga 'yan agaji na wannan masallaci fi sabilillahi.
To muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a yi nasara, kuma Allah ya sa a dace. Mota ta ɗaukar gawa babban mota ce, domin ba mamaki ta zama da ita za a ɗaukar gawar uban wani, ko uwan wani, ko matan wani, ko ɗan wani, ko ɗiyan wani, ko sarakuwar wani, ko surukin wani, ko malamin wani, ko malamar wani, ko limamin wani, ko ladanin wani, ko na'ibin wani. Duk wanda Allah ya amshi ne, akan yi musu waya su taho a shirya gawa su ɗauka zuwa makabarta. Wannan aiki ne na alkhairi, don haka muna kira ga bayin Allah su taimaka ma da samar da motoci ga kowace makabarta. Kowace makabarta kamata ya ce tana da motarta, domin irin wannan hidima ta ɗauka gawawwaki da kai su wurin da aka rufe su a makabartu. Allah ya ba masu hali ikon taimakawa domin kare mutuncin makabarta da kuma kare gawawwaki a musulunci. Su kuma 'yan gudun hijira, kamar yadda bayani ya gabata tun wajen huɗu ba mu taiwa, mun yi kira ga al'umma mawadata a zabura gaba da gudunmuwa da taimako, da taimaka ma 'yan gudun hijira da marayu da masu rauni da waɗanda a cikin hali na yasu duka, kowa na bida a taimaka mai domin samun falalar da ake baiwa ga wannan wata na Ramadan. Allah ya ba mu ikon taimakawa. To ci gaba.
Wannan kuma yana ne baran addu'a ne ga kanwarsa da yanzu haka take da juna biyu, Allah ya sauke ta lafiya. Haka ma shi ma wannan yana neman addu'a ga 'yan uwa musulmi zuwa ga mahaifinsu, inda ya ce ya yi shekaru yana jinya, Allah ya ba shi lafiya. Haka ma mai wannan shi ma addu'a ce take nema zuwa ga mijinta da ɗiyanta, ta ce Allah ya shirya su, shi kuma Allah ya ƙara ba shi lafiya. Haka ma mai wannan shi kuma ya ce yana da aboki wanda Allah ya kaddari aka kashe shi, in ji barayin daji. Ya ce yana bara addu'a ga Allah ya gafarta mashi, kuma Allah ya bashi wani aboki na ƙwarai wanda ya fi wanda ya rasa.
Haka ma mai wannan shi kuma ya aiko da sadaka juzu'i 5 guda uku a yi ma mahaifanta addu'a. Ina ga mace ce ta aiko a yi ma mahaifanta addu'a. Haka ma akwai wata mata daga bakin tsohuwar kasuwa ta aiko da sadakar Alƙur'ani mai girma, tana neman addu'a Allah ya biya mata da bukatunta. Haka ma akwai wani ba Allah da rubutu yana neman addu'a ga iyayensa, wato Allah waɗanda Allah ya marasuwa, Umaru Shekare Magami da mai ɗakin sa Fatima Muhammad Magami da Alhaji Ibrahim Kadi Ruwan Ɗoruwa da Allah ya ji kansu da rahama, da kuma iyalan shi Alhaji Ibrahim Kadi marigayi, cewa Hajiya Fatima Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, Hajiya Haruna Ɗan Haya Ruwan Ɗoruwa, Halima Yahaya da ke unguwar Yarima, Hajiya Sa'adatu Ibrahim Kadi Ruwan Ɗoruwa, dukkaninsu da ke jinya a gida, yana neman addu'a Allah ya ba su lafiya ga baki ɗaya. Haka ma mai wannan ita ma ta rubuta tana neman addu'a ga mahaifiyarta, tana cikin wani hali, wanda ta ce Allah ya bata mafita tare da sauran musulmi baki ɗaya. Mai wannan shi ma addu'a ce yake nema zuwa ga iyayensa da 'yan uwansa da kuma shi kansa da ba shi da lafiya sosai, ce albarkacin wannan wata Allah ya ba shi lafiya. Haka ma wannan shi ma la takarda ce ta neman addu'a zuwa ga innarta da kuma ita kanta da bata da lafiya. Haka ma ta da bata da lafiya da kuma yaronta da aka haifa da matsala shi ma tun da aka haife shi, da kuma sana'ar da take ta ci jarin ta ya kare, sai dai ba wannan da yake biyar ta bashi, tana roƙon al'umma a taimaka mata da addu'a Allah ya buɗe mata da wata hanya ta ci gaba da sana'a. Sai kuma mai wannan shi ma ya aiko da sadakar 500, yana neman addu'a samun biyan buƙata. Sai kuma ɗan Abu Rawayya na bara addu'a shi ma ga iyayensa da shi kansa Allah ya biya masa da bukatunsa na alheri, sai a haɗa ga baki ɗaya sai a yi addu'a.
To duk waɗanga bayan Allah da adda bukatoci iri-iri daban-daban, muna roƙon Allah ya biya musu bukatunsu. Kazalika akwai wata boyar Allah daga Tsafe ta aiko min da in yi mata addu'a a wannan wuri, a roƙa mata Allah ya biya mata bukatunta. Sannan akwai bayan Allah ‘yan uwanmu da ke jinya a asibitoci daban-daban. Akwai matar Asheku Abubakar Aliyu Fari nan Gusau, uwar gidansa ba ta da lahiya, muna roƙon Allah ya ba ta lahiya. Akwai matar Malam Aliyu Abubakar Bakura, ita ma ba ta da lahiya, Allah ya ba ta lahiya. Akwai Lubabatu Sani Jibiya, ita ma ba ta da lahiya, muna roƙon duk Allah ya warkar da su. Sannan muna godiya ga dukkan jama'ar musulmi da suka taya mu addu'a. ‘Yan uwan nan nawa, ɗiyan yayana da an ka ɗauki tsakanin Ɗan Sadau da Magami, Allah ya ƙaddari yau sun kubuto. Saboda haka muna godiya ga duk wanda ya taimaka da addu'a, Allah ya saka da alheri. Sauran waɗanda a can su ma Allah ya kubuto da su. Wannan ɗabi'a ta kidnapping Allah ya ɗauke ta da ƙasar nan. Allah ya kawo mana aminci gida da daji. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.